بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, a wadda muka saba muna kawo muku fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. A yau ma insha Allahu rabbi kuna tare da mu akan fassarar a bakar mace wadda aka yi mafarki a tare da wani. Wato idan har mutum ya yi mafarkin ga wata bakar mace a mafarki yana tare da ita, yana riƙe mata mamanta ko yana shafa mata mamanta, wato nonuwanta, a menene hakan yake nufi? Alhamdulillahi, kamar yadda muka gabatar, mun gabatar da na farar mace, mun gabatar da na mace umuman gaba ɗaya, mace koma wace iri ce. So wannan shine za mu gabatar da na ita farar mace, na bakar mace. Malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarki da bakar mace, yana shafa mata mamanta ko yana taɓa mata mamanta, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga samun damuwa a cikin rayuwa. Amma fa idan har bakar matar, wato mace ce baka sosai kuma mummunar baka, ba wai baka irin mai ɗan fasali ba, domin kusan akwai black beauty, akwai black mai ɗan fasali, wato akwai bakar mace mai muni sosai, akwai kuma bakar mace mai ɗan fasali. To idan bakar mace ce wacce ta zama mai muni sosai mutum ya gani, to gaskiyan magana mafarkinta mafarki ne wadda yake nuni zuwa ga damuwa ko kuwa da kuma matsala wadda take tunkaro mutum ko za ta same shi. Don haka sai mai wannan mafarki ya dage da yin addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye masa wannan matsala ɗin da ya gani. Sannan malamai suka ce kuma mafarkin yana iya nuni zuwa ga jarrabawa, ma'ana wata jarrabawa ce a rayuwa za ta samu mutum idan har ya gan shi yana yin irin wannan mafarki da wata bakar mace mummuna, gashi nan yana shafa mata nonuwanta ko wani abu makamancin haka. A gaba ta biyu shine idan har mutum ya yi mafarki yana shafa wa bakar mace a mamanta, malamai suka ce to mafarki ne da yake nuni da gargaɗi gare shi, ma'ana akwai abin da yake aikatawa wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so, ma'ana gargaɗi ne na ya kula da kansa, ya kula da halayyarsa, kar ya yi ƙoƙari ya je afka cikin abin da ya zama Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana na laifi. Domin ita gaba ganin bakar mace mummuna, to mafarki ne da idan har mutum yana shafa mata mamanta, to wannan mafarkin yana nuni zuwa ga faɗawa wani layi wadda bai dace ba a cikin rayuwa. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya daina. Sannan na uku, malamai suka ce mafarkin yana da alaƙa da aikata zunubi a cikin rayuwa ko kuma wani abu mara kyau. Idan har mutum ya yi irin wannan mafarki da kuma bakar mace mummuna, to malamai suka ce mafarkin yana iya nuni zuwa ga mutum yana aikata wasu laifuka ko wasu zunubai da Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so, sai ya yi ƙoƙari ya fita daga layin wannan zunubai, ya yi ƙoƙari ya mai da hankalinsa, ya kiyaye, ya dinga yin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala shi yake so. Sannan malamai suka ce ga marar aure, idan har ya yi mafarkin bakar mace mummuna yana shafa mata mamanta, to malamai suka ce mafarkin yana nuni zuwa ga mummunan zaɓi ko mummunar alaƙa ta abokanta. Ma'ana ya yi, wato mafarkin yana nuni zuwa ga zai yi kuskure wajen zaɓar abokin zama ko abokin rayuwa namiji, ko kuma mummunan zaɓi na zaɓar abokiyar rayuwa mace, wato zai zaɓi wata mace wadda zai zo faɗa ya ta shiga tsakaninsu ko tashin hankali ko damuwa. To ana nuna masa ya iya bakin ƙoƙari ya kiyayi kansa da faɗawa irin wannan layi. Malamai suka ce idan kuma har ta zama baƙar mace ce mummuna, kuma shi yana da aure, sai mafarki ga ta nan yana tare da ita har yana taɓa mata mamanta ko yana shafawa, su malamai suka ce mafarkin yana nuni zuwa ga wani jarrabawa, wata fitina za ta same shi a cikin iyalinsa ko zamantakewarsa da iyalinsa.
Ko kuma dai a mu'amalolinsa da jama'a ana nuna wata matsala tana tunkaro shi ko wata damuwa. Don haka mafarkin yana nuni zuwa ga sai ya yi ƙoƙari ya gyara abubuwan da ya san yana yi na matsala ko kuma na laifi, wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kiyaye masa faɗawa wannan jarrabawa. Don haka shi irin wannan mafarki, malamai suka ce shawarar da za a ba wa duk mai yin irin wannan mafarki na baƙar mace mummuna, wadda yake mafarkin yake nuni zuwa ga tashin hankali, malamai suka ce to ana shawarar da za a bashi shine ya yi ta istighfari, ya ta neman gafarar Allah Subhanahu wa Ta'ala, yana tuba. Domin istighfarin ma kala biyu ne. Akwai wanda zai zauna kaga yana ta wuri astaghfirullah, astaghfirullah, yana kallo a TikTok ko yana kallo a YouTube ko yana kallon TV ko yana kallon wasu fina-finai dai ko yana hira da mutane. To malamai suka ce wannan za a dai ba shi ladan ya yi zikiri, amma ba istighfari yake yi ba. Saboda shi istighfari yanda ake yin sa shine ka zama lokacin kana neman gafarar Allah, kana cewa astaghfirullah, kana mai tuno laifukan da ka aikata da zunubai da wasu abubuwa da kai marasa kyau, kana ƙara kusanto da su a ƙwaƙwalwarka, kana jin irin kaza da nake yi, ya Allah ina neman gafara ka yafe min, irin kaza da nake, ya Allah ina neman afuwarka ka yafe min, irin kaza da nake, ya Allah na tuba ba zan sake ba. To irin wannan fa idan har mutum yana yi, shine tsarin istighfari da yake karɓaɓɓe a gurin Allah, kuma zai zama an kankare wa bawa zunubi da shi. Amma irin istighfarin da yau jama'ar mu suke yi, sai ya gama mutum ne yana istighfari, wani ma yana istighfarin yana gulmar mutane. To kana istighfari kana gulmar mutane, kun ga kana istighfari ne kana ƙara faɗawa cikin zunubi. So kun ga kamar ya nuna baka jin a gaban Allah kake, ga ka ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, kana kwantar da kai, kana kankan da kai gare shi cewa abu kaza da kake ka tuba ba za ka sake ba. Don haka yan uwa da yawa suna yin istighfari, sai su ga abin da suke neman samu ba su samu ba, ko abin da suke neman Allah ya raba su da shi na matsala ba su rabu da shi ba. Ba komai ba ne, irin wannan matsalar ne. Kana neman gafarar Allah amma hankalinka yana wani guri. To Allah Subhanahu wata'ala shi ma yanda ka rabu da shi haka zai rabu da kai. Wannan shine insha Allahu rabbi a iya abin da samu faɗa kenan a wannan bidiyo. Kada ku manta kuma da comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.